والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الأليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya mana baiwa da rayuwa muka ga wannan rana mai albarka, yau Litinin, kuma mun haɗu a wannan makaranta namu mai albarka domin gabatar da karatun wato littafin Al'azfari, wato sharhin wato Akhdari, Almiskul Azfari. Muna roƙon Allah, Allah ya datar da mu, iyayenmu da iyayen iyayenmu da malumanmu da 'yan uwanmu da abokanmu da abokan aikinmu da suka rasu da imani, Allah ka ji kansu da rahama. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Muna addu'a wa sauran malumanmu da suke mana jagoranci a kowane ɓangare da sauran iyayenmu da muke raye tare da su. Muna fata Allah ya ba mu ikon haƙuri da juna, Allah kuma ya yafe dukkan kurakuranmu, ya sa in muka zo mutuwa mu cika muna musulmi masu imani. To, ‘yan uwa musulmi, muna gabatar da wannan karatu kamar yadda muka sani a kowane Talata ne. To, bisa ga waɗansu uzurori, insha Allah mun dawo da wannan karatu kowane Litinin kuma a wannan makaranta namu mai albarka. Sauran ɗalibai da suke gabatarwa domin gabatar da wannan karatu, muna ƙara ƙarfafa juna da kuma sanar da su cewa insha Allah wannan karatu ya dawo nan kuma za mu ci gaba da izinin Allah. Allah ya datar da mu. To, mun karanta karatu a satuttuka da suka gabata cewa ɗan adam ya tuba ya bar wato laifuffuka da yake aikatawa kamun wato fushin Allah ya sauka a kansa ko kuma kamun mutuwa ta zo masa. Kuma mutum zai tuba ne, ba zai ce har sai Allah ya shirye shi ba. Kamar yadda na faɗa, kasan wani yana nena aikata zunubi, shi bai shirya daina wannan laifin ba, amma in ka ce masa wani ya kamata wannan abin a daina ba kyau, sai ce maka wai to ku rinka mana addu'a dai Allah ya shirye mu. To kaga sai fa mutum ya shirya yana son ya shiryu din, to kamun sai kuma Allah ya ɗora shi ya shirya da shi. Da haka mutum ba zai ce haka ba, domin faɗan haka ɗin yana daga cikin alamu na nuna cewa mutum ya taɓe ko kuma basirarsa ta shafe. Domin mutuwa tana nan, baka san yaushe za ka mutu ba. Shin za ka mutu kana aikin alkhairi ne ko kuma za ka mutu kana akasin haka? Wanda kowa yana fatan ya yi kyakkyawan ƙarshe. To Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ba mu ikon tuba da kanmu kamun mutuwa ta zo mana. Da haka yau inda za mu ci gaba, malam yana magana da mutum musulmi baligi mai hankali. Ya ce wa yajibu alaihi hifzu lisanihi, yana wajaba akan baligi wato ya kiyaye harshen shi. Ba kowane magana ne mutum in ta zo masa kawai zai faɗe ta ba. Da haka mutum ya kiyaye. Wai Hausawa suna cewa baki mai yanka wuya. Wani malami ya ce a ba iya wuya yake yankawa ba, ya ce baki mai sa a shiga wuta. Domin kalma ta musulunci, idan mutum yau ba musulmi ne shi ba, idan yana so ya musulunta, da me zai shiga wannan musuluncin? Da harshensa, da bakin shi. Da ya zo ya faɗi ashhadu an la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to shikenan in ya faɗa da kyakkyawan zuciya Har cikin zuciyarsa, shikenan musuluncinsa ya tabbata. Hakanan ayyukansa ko kuma bakinsa zai iya sa ya warware wannan musuluncin. So don haka harshe yana da mugun haɗari. Shi yasa malam a nan ya ce to mutum ya kiyaye harshensa daga me? Min alfahsha'i, ya kiyaye harshensa daga alfahsha. Duk abin da zaka faɗa ya zama alfahsha ne, kauce hanyar Allah ne, to mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye harshensa daga wannan. Wal munkar, da kuma abin ƙi. Akwai abin da kai tsaye ba za a ce maka faɗan shi haramun ne ba, to amma a matsayinka da kake sai a ce wani bai kamata ya faɗi kaza ba. Ko malumin za ka ga wani babban malami za ka ga yana wa'azi, sai ka ga ya faɗi wani magana ko sai ka ce kai, amma malamin nan bai kamata da ya ce haka ba. Ina fata an gane. Amma fa in ka bi tsagoron wannan maganan, ba wai wannan maganan za ta kai shi wuta ne ko nawa ba. A'a, kawai a matsayinsa ne bai kamata ba. A matsayinka na babba akwai abin da bai kamata ka faɗa ba. A matsayinka na baligi mai hankali musulmi, to Allah ya tanada maka abubuwan da za ka faɗa, ya kuma nuna maka akwai wannan bai kamata ba. Da haka munkar abin ƙi abu ne wanda ba wai haramun ne kai tsaye ba, amma abin ƙyama ne. Ko da ba na magana ba misali, ko da ba wai na magana ba, akwai abubuwan da munkar ne. Misali, sai a ganka ka sayi rake kana tafiya akan titi kana sha. Kaga wannan ba za ka ce haramun ba ne, amma wannan za ka yi sa shi a munkar, wato abin kyama ne a matsayinka. Haba, yaushe za ka sayi rake kuma kana tafiya akan titi? Ka ɗan samu gefe ka zauna mana. Ko ga limamin anguwanku kawai ya sayi rake yana tafiya, ko kuma mutum ya sayi cingam yana irin ci yana faffasa bakin nan. To kaga wannan mutum mai mutunci abu ne wanda bai dace ya yi ba. So don haka yana da kyau mutum ya kiyaye bakinsa daga alfahasha, ya kuma kiyaye bakinsa daga munkar, wato abin ƙi, ko da abin ba haramun ba ne. Domin matasanmu sun ƙware, da zaran kama mutum wazi ka ce abu kaza ba kyau, sai ce maka wai haramun ne, a kawo min aya ko a yi kaza. To akwai abin da dai bai dace ba ne, ba wai sai an ce maka haramun ne kai tsaye ba. Na'am, ya ce wal kalamul qabih, da kuma maganganun banza. Kana baligi kana faɗan maganganun banza ko akan shugabanninka, ko kuma kai ka zamanto ka fi ƙarfin kowa, ba ka ganin kowa da gashi aka, yadda Hausawa suke faɗa. Kawai kai shikenan, kawai magana duk yadda ta zo maka kawai za ka faɗe ta, maganan banza, ka zagi kowa, ka fita midiya. Abubuwan da suke faruwa yanzu, ka ga wani ɗalibi ko ka ga wani yaro wanda in ka ba shi littafi na larabci ba zai iya karanta layi ɗaya daidai ba wallahi, amma shi ne zai fito ya kafa kyamara ya kira sunan malam wane ya zage shi, ce malam wane ya yi kaza, malam wane ya yi kaza. To kaga wannan rashin kunya ne, wannan bai dace ba. Idan malami ya yi kuskure, to ka bar malami sa'o'in shi su mishi gyara, in ma gyaran kake so kai. Akwai wanda bai kamata kai ka ce dole sai ka mishi gyara ba. So don haka maganganun banza babu kyau, mutum ya kiyaye harshensa, domin kuwa Ƙur'ani ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani kalma, ba wani magana da mutum zai furta ya faɗe ta face sai a gefensa akwai raqibun atid suna rubuta duk abin da ka faɗa. Duk abin da mutum ya faɗa Allah zai masa hisabi a kai, Allah kuma zai tambaye shi. To kaga akwai buƙatar mu yi ne mu kiyaye bakunanmu. Malam sai ya ce wa aimani talaq, da kuma rantsuwan saki. Malamai sun yi bayani akan wannan waje da ya shafi rantsuwan saki. Suka ce ko ka ce rantsuwan saki, mutum in zai saki matarsa sai ya rantse ce wallahi na sake ki. Ko kuma misali mutum ya ce ma matarsa wallahi in kika fita na kin saku, ko kuma na sake ki, ko wallahi in kika mun abu kaza zan sake ki. Ina fata an gane. Wannan shine fassara da wasu malamai suka yi. Wasu malamai kuma suka ce Aimani talaqi ana nufin wato kamar ka ce rantsuwa, yawan rantse-rantse ne ba kyau. Ina fata an gane. Yawan mutum ya dinga yawan rantsuwa. Ka san akwai wanda shi in kuna mu'amala da shi to rantsuwa ya fi maganin shi ma yawa. To malamai suka ce akwai rantsuwan da mutum zai yi kafara, akwai kuma rantsuwan da mutum ba zai kafara ba. Kamar misali rantsuwa, mutum kun riga kun saba, yau za a yi karatu ne, wallahi eh za a yi. Yau kana da za ku je makaranta ne, wallahi za mu je. Kun sa akwai wanda shi ya saba haka. Da Allah dan bani wakan kira, wallahi ban da kati. Ba wai dan ya ce maka ba shi da kati kawai za ka tsaye shi ne ba, kawai shi ya saba ne. Wallahi ban da kuɗi, wallahi ban da kaza, ko wallahi kai ni ba zan je wuri kaza ba, shi ya riga ya saba. To irin wannan rantsuwan malamai suka ce ba a kama mutum da shi, sai dai shi ma mutum ya kiyaye fa. Yau a kiyaye. Sannan akwai rantsuwan da mutum ba wai kila ya saba rantsuwa ne ba, sai ka ga wani yana zuwa sai ka ce wallahi tallahi wannan Usman ne, sai da ya zo sai ka ga ashe ba shi ne ba. To wannan Allah ba zai kama ka da shi ba, amma za ka yi kafara. Shi ne Allah ya faɗa cikin suratul Ma'ida, ya ce la yu'akhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Allah bai kama ku da rantsa-rantsanku da kuka yi. Kila kana nufin abu kaza ne, alhali sai abin ya bayyana kai a iya zuciyanka, kai kana ganin wallahi abin nan shine, to amma sai abin sai ya zo ya bayyana maka kuma ba shi din ba ne. To Allah ba zai kama ku da wannan irin rantsuwan ba, domin har a zuciyanku ba ku yi nufin ku yi rantsuwa ba sai da kuna da yaƙinin cewa abu kaza ne, a ƙarshe kuma sai ya bayyana muku cewa ba kaza din ba ne, kaza ne. Shikenan sai Allah ya ce amma Allah na kama ku da rantsuwan da kun sani, kai ka san wannan abun fari ne, ka zo ka ce wallahi tallahi baki ne, kaga da gangan kenan. To Allah zai kama ka da wannan. To shi wancan rantsuwan da ka rantse da nufin wancan ne sai ya bayyana a'a ba shi ba ne, sai Allah ce to akwai abin da za a yi saboda mutum ya kiyaye bakin shi gobe, kar a bar mutum haka kawai a bulis ya wato ya ci bulis ya tafi a kyauta. Sai Allah ce fa kafaratuhu it'amu asharati masakin. Kafaran wannan rantsuwan shine a ciyar da miskinai guda 10. Yau a samu talakawa haka ire-iren mu, yauwa sai a ciyar da mu, a ba mu abincin da za mu ci. Sai ka gani sai maka lissafi nawa ne zan ci a gidana, ya ce maka 10,000 daga safiya har yamma, sai ka lale 10,000 sai ka bani. Yauwa sai ka samu wani ma. Yauwa amma an yi ruksa dama dai ciyarwan shine kawai ka ba da gwargwadon abin da mutum zai ci yau. Sannan kana iya ka dafa abinci yau na mutum 10, ka samu wanda cikinsu yana na abu ɗaya ba wai ma wanda cikinsu a ɗami irin namun nan ba. Ya zo ya zauna ya ci ya ci ya ci ya ce maka ya ƙoshi, inda hali ya ɗiba mishi guziri ma tafi da shi, irin su guda 10. To kaga akwai aiki ko? To a ciyar da miskinai 10, haka Allah ce. Sai ya ce min awsati ma tut'imuna ahlikum, cikin wato mafi tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalanku da shi. Abinci dai ba yabo ba fallasa, yanzu sai mu ce shinkafa kenan. Yawwa, kar ka je ka dafa wani tuwo miyan kuka ka zo ka kira mutane ka ce a ka dan dafa shinkafa ko da garago ne, ka san shinkafa mutane sun dan imani da shi, ko ma dai ya ne in shinkafa ne da sauƙi. Yawa ka dan jollof naka mai dan kyau. Yawa kaga dan abincin da muke dan ci kenan, talaka na iya saya, mai kuɗi ma na iya saya. Yawa na bakin alkali Salu Zariyan ya ce kaga komi da Allah ya tashi kawo mana, sai ya ce mana gane gwamnati, gane turawa, ga kuma na Hausawa. To kaga shinkafa akwai foreign ko akwai kuma dai shinkafa irin na kowa da kowa. So irin wannan ya ce in bai samu ba fa au kiswatuhum, ko kuma a ɗinka musu riga, a musu riga. Yawa sai ka ɗinka musu kaya, ka samu mutum 10 ka ɗinka musu kaya. Yawa in bai samu ba au tahriru raqaba, ko kuma a yanta baiwa Ko a yanta bawa a zamanin da akwai bayi, amma yanzu kaga babu bayi. Sai Allah ce faman lam yajid, wanda bai samu bawa fa, bai samu halin shinkafa ba yadda zai ciyar da mutane, bai samu yadda zai ɗinka, to wanda ba zai iya ciyar da abinci ba ma, ta ya za a yi magana kuma riga? Bayi kuma yanzu kaga babu, to kaga babu kenan. To sai Allah ce fasiyamu thalathati ayyam, sai mutum yayi azumin kwana 3. Sai Allah ce zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum, wannan shine kafaran rantsuwanku idan kuka yi. Sai Allah ya mana kashedi ya ce wahfazu aymanakum, ku kiyaye bakinku ba, ku kiyaye rantsa-rantsanku. Kada komai kawai baka tsaya ka tantance ka ga abin nan daidai ne ko ba daidai ba ne, kawai ka zo kana rantsa-rantsi, wallahi kaza ne, wallahi kaza ne. Da haka mu kiyaye, Allah ce mu kiyaye wato rantsa-rantsenmu. Kamar haka ne Allah ke bayyana muku ayoyinsa, ta yiwu ku zamanto masu godiya. Kaga madadin a ce in ka yi rantsuwa ko kuskure ne ko daidai ne, ko kana nufin daidai ne ko kana nufin kuskure ne, to kawai Allah sai ya saka wuta. Domin ka'idar rantsuwa, alam tara ila allazina tawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim ma hum minkum wala minhum. Sai Allah ya ce ne wa yahlifuna ala al-kadhibi wa hum ya'lamun. Suna rantsuwa akan ƙarya alhali sun san ƙaryan ne. Sai Allah ce to a'adda Allahu lahum azaban shadida, Allah ya tattala musu azaba mai raɗaɗi. Domin me? Suna rantse-rantse, sun san rantsuwan nan suna yi akan ƙarya ne, kuma amma suna yi. To Allah ka mana kariya, Allah ka kiyaye mu da irin wannan rantse-rantsen. To mutum ma an zai saki matan shi ma sai ya ce wallahi ne, an ya ce na sake ki kawai ta saku, shikenan a sauke. Yana cikin abin da ba a wasa da shi saki. Yawa ka ce ma matanka na sake ki, ta ce to bari shikenan na saku, ka ce to wallahi da wasa nake yi. A ba wasa da saki. Sheikh Aminu Daurawa ya ba da wani labari, wai an yi ma wasu aure ne a ranar, wai ko ya zo da wani abu ne, ya ce mata wai bari ya jefa mata irin wasan amarya da ango ɗin nan, wai bari in jefa miki, in kin caɓe shi kenan, in baki caɓe ba wallahi to shi kenan nasu kiki. Ka ga akwai ganganci a cikin wannan. Yana zuwa kawai sai ya jefa, kawai sai abin sai ya kubuce, ta saku. Aka ce to ai ta saku, ta ce mishi ai na saku ai. Wannan shine maganar gaskiya. Kaga an yi ka tobara. Sannan saki iri iri ne. To kaga in wannan din cewa bari jefa miki abu kin saku, in baki taɓa ba kin saku, to wasu ba suna ganin kamar saki uku kenan ba. Domin yanzu in ka ce ma matanka idan kika fita daga kofan nan a bakin aurenki, to in ta fitan nan to shikenan, sai in wani ya auro ta ya sako ta tukunna, kai sai ka zo ka shiga layi. Ya zama uku. Ka ce mace a bakin aurenta, to ka sake ta saki uku ne. Ba wani magana a bakin aurenki. To dan Allah ka ga saki ma yana cikin abin da manzo Allah ya faɗa, halal mafi wato muni a wurin Allah shine mutum ya saki. Da haka kar ma ka yi sakin, balle ma har ka haɗa ma da rantsuwa. In ma wancan fassarar ne mutum ya dinga yawan rantse-rantse, to mu kiyaye bakinmu. In ba abu ya kama ba, to ba ruwanka da maganar rantsuwa. Sannan sai malam ya ce a wanti haril muslimi, da yi wa musulmi tsawa, hantaran musulmi, yauwa wannan ba kyau in ba wai wani abu ya kama ba. Za ka ga wani koda kuna wasa da shi ne, in kana mishi irin wannan abu za ka ga baya so. Dan dai kawai bayan da ya iya da kai ne ba, kai abokin shi ne kuna tare kullum. To wannan din ba kyau. Da haka ya ce wa sabbihi, da kuma zagin musulmi, ka kama sunan mutum ka zage shi, sai ba kyau wannan. Shi yasa manzo Allah ya ce sibabul muslim fusuqun, zagin musulmi fasikanci ne. Wa qitalu kufrun, ya ka yaƙe shi kuma ka yi fito na fito da musulmi, to wannan ɗin kuma kafirci ne. Da haka babu kyau zagin musulmi. To amma kaga ba ma iya musulmi ne mutane suke zagi ba, mutane suna kama musulmi kuma malami kuma shugaba a zage shi. Ka san akwai bambancin musulmi da kuma musulmi malami.
Kai musulmi ne mai ibada, wannan kuma musulmi ne malamin addini, to ya fi ka daraja a wurin Allah. Ko da wuta ne ma, to nashi ya fi naka, domin shi ya sani. Da haka babu kyau. Malam sai ya ce wata huwifihi fi ghairi haqqi shar'i, da kuma wato tsoratar da musulmi ba tare da wani haƙƙin shari'a ba. Ka zo kawai ka ce, kaga tsoratarwa kala kala ne. Yauwa, za ka iya irin yadda yara suke yi, kawai ka ɗan makale a hanya, yana zuwa kawai ka mishi wani ihu ko ka mishi wani abu don ya tsorata. Wannan ɗin ba kyau. Hakanan tsoratarwa, ka zo ka same shi, sai mishi, ai Shehu Usmanu, ai baka ji ba, ai kaza kaza kaza, na je na yi bincike a wuri kaza, wurin makarantar ku, na ganka da su kari over, ko muna ga an yi maka kaza. Ka faɗi wani abin da dai ka san in ka faɗa wannan kan zai bibita. Sai bayan ya gama tsorata ya rikice, sai ka ce mishi wallahi da wasa nake. Ba kyau irin wannan. Ina fata an gane. Abin da mutane ba su gane ba shine ba a wasa da Allah. Shi Allah ba abun wasa ne ba. Shi yasa ina ganin haɗarin masu yin komedi. Wallahi akwai haɗari a cikin komedi, babban haɗari. Za ka ga an zo da wasu abubuwan da kai ka san kawai ya saba ma shari'a, wai kuma mutum sai fito ya ce maka wai hanyar neman abinci ne. To wallahi akwai hanyoyin neman abincin da haramun ne, ba kyau. Allah ma ba zai yi farin ciki da wannan abun ba. Hanyar neman abincin ka kenan, tsorata musulmai, tsorata mutane, ko kuma ka zo ka shara da ƙarya wai saboda mutane su yi dariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi duk mutumin da yake shirya ƙarya kawai don mutane wai su yi dariya, manzon Allah ya ce wallahi ya shiga uku, ya shiga uku in kiyama ta tsaye. Haka manzon Allah ya faɗa, har yana maimaitawa har sau uku. So waɗannan abubuwa malam ya yi bayanin su a taƙaice. Ya ce akwai hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda yake cewa amsik alaika lisanaka, ka kiyaye hal. Kuma suna da gaskiya, amma dai kawai magana akwai ɗan gyara ne da za a ɗan musu. Shine sai ka ji mata suna cewa wai gulma ya bar wajen maza, ya bar wajen mata ko ya koma maza. A ba haka ne ba. Asalin maganan gulma yana yawo har a cikin maza ma, amma batun a ce gulma ya tashi a wurin mata ya dawo wurin maza, wannan magana ne wannan. To su dama me sana su ba gulma ba? Allah na tuba. Su mata a duniyan Allah na suna sana ne ba gulma ba. Allah ya fi musu, Allah ya sa su daina, masu yi Allah sa su daina. To da aka ce ya shigo cikin mazan fa, da gaske ne. Yanzu gulma ba sai mata ba, kowa da kowa ne ke gulma. Mazan ma har da malamai. Malami ne fa, malami ne. Sai ku zauna sai ce ai kaga Ibrahim yayi kaza, yayi kaza, ya sai a kama chaptanka ana zaginka, ana giba, ana cin naman mutane. Mutane sun ɗauki wannan ba a bakin komi ba, wallahi suna yi. To wallahi tallahi ni ina ba mu shawara mu kiyaye harshen mu, kamar yadda manzon Allah ya faɗa nan. Ya ce gidanka ya ishe ka laifuffukanka, ya ce ka koma ka yi kuka a kan laifuffukanka da kake aikatawa. Ka san an ce laifi tudu, takana ka hango na wani. Dukkanmu 'yan Najeriya mun iya kallon laifuffukan mutane, mu mu aje namu a gefe. Ga laifi na ina kallo ba, amma ni laifin wancan nake kallo. Ai wani yayi kaza, wancan yayi kaza, wancan yayi kaza. To idan shi yayi laifi, kai kuma waye ya ce ka zo ka zauna a majalisar angunku kana faɗa? Waye? Annabi ne ya ce ai haka? Ko Allah ne ya ce ai haka? Ba wanda ya saka wannan. Ai kaman Allah ya baka shugaba ne, a ce Allah ya baka gwamna ko Allah ya baka shugaban ƙasa. Shikenan shi shugaban yana ƙoƙari yana cutanka a can, akwai haƙoƙinka da ya daddanne ya hana ka su, kai kuma ka zauna ka ce ai mutanen nan kawai azzalumai kawai kaza kaza yan banza, wai Buhari ya mutu ma wai ana murna. Ka duba mutane da hauka. To in wani ya mutu kana murna, kai ba za ka mutu ba ne? Kai ma za ka mutu ai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo yana wa'azi, aka samu kafirai mushrikai suka rinka burin manzon Allah da ya mutu mamana. Sai Allah ya sauko da aya, sai ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Ba mu sanya wani mutum kamun kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda yake zai dawoma ba. Ba wani wanda ya taba dawoma, kuma ba za a taɓa yin wanda zai dawoma ba. Domin innaka mayyitun wa innahum mayyitun, kai za ka mutu, su ma za su mutu. Sai ya ce afa in mitta fahumul khalidun. Yanzu kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ka tambaye su, idan kai ka mutu su za su dawoma ne? Wanda yake murna Buhari ya mutu, shi dawoma zai yi? Wa ya san ko mutuwan shi ne shi ma ko gobe ko yanzu yanzu nan? Kaga ba wanda ya sani sai Allah. Sai Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai, malamai suka ce kullu a nan kullun kulliya ce. Kullu nafsin, duk wata rai, rai nan na mutum ne, dabba ne, aljani ne, ƙananan ƙwari ne, duk abin da ka sani sunan shi rai. To Allah ce za'iqatul maut, sai ya ɗanɗani mutuwa. Mutuwa ba wai abu ne mai daɗi ba, shi yasa aka ce za a ɗanɗana. Ɗanɗanawa ake yi. A ko laifi kai yanzu in an kama ka za a hukunta ka, sai a ce mai sai ka ɗanɗana kuɗinka, ko ba haka ne ba? Kaga akwai wahala ne, za a baka wahala ne. To shi Allah ya ce kowace rai za ta ɗanɗani zafin mutuwa. Kuma a wannan sai Allah ya ce muna jarabtanku da alheri a duniya, muna kuma jarabtanku da sharri. Gidan duniya da kuke gani gida ne kamar an samu a exam hall. Duk rayuwar da muke yanzu jarabawa ne. Yau in kana ji da zafin talauci, to jarabawa ne. Wanda yake da kuɗi, to kar ka ce wai a shi ya huta, shi ba shi a cikin jarabawa, shi ma jarabawa ne yake fama da shi. Domin Allah ba shi kuɗin nan, yana da ‘yan uwa, yana da iyalai, yana da jama'a da za a jarabce shi da su a ga'a wannan kuɗin da Allah ya bashi, shin zai tallafa musu ne ko zai kame ne ya ce kuɗin shi ne, shi ya sha wahala ya nema? Sai ka ga wani a cikin family su gaba ɗaya shine mai kuɗin, Allah bai jarabce shi ba. Duka dangin fa kowa zai zo gidan shi. Wai Alhaji Aminu ɗan tata ne ya rasu, sai na ga wasu matasa sun fita suna ta cewa kai, an ce ya bar tiriliyan 60 da kaza, gaskiya shi ma ɗan gidansu ne. Wai wani yaro ne ya fito ya ce wai shi ma ɗan gidan Alhaji ɗan tata ne. Da Allah lokacin da ya gudu ya bar gida ya yi kuskure, don Allah a yi haƙuri, yanzu ya tuba, a zuwa ɗauke shi. Kaga wannan magana ne kawai. Saboda me? Saboda an jera da kuɗi. Da mutuwa ya kace ana bin shi bashi tiriliyan 60, to yaran shi ma sai su ɓoye wallahi. To amma saboda yana da shi ne. So don haka mu kiyaye bakunan mu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da Mu'azu dan Jabal, sai ya ce mishi amma bari in baka wani labari mana, bana gaya maka wani labari, bana gaya maka wani abu wanda ya mallaki duka abubuwa ba. Sai ya ce bala ya Rasulullah, ina jinka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi to ka kiyaye wannan, kuffa alaika hadha. Manzon Allah sai ya kama harshen shi ya ce ka kiyaye wannan. Sai ya ce ya Rasulullah, shin yanzu za mu kama abin da muke magana da shi? Abin da muke magana da shi kuma ka ce mu kama. Sai manzo Allah ya mishi wani wato kalma da suke wa junansu su Larabawa, ya ce thaqilatka ummuk, wato mahaifiyanka ta yi asaranka.
الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Komi ba ne sai abin da harshensu ya girba. Ya faɗi wannan, ya zagi wannan, ya ce wannan, ya ce wancan. To duka waɗannan abubuwa ne waɗanda Allah ya ce kar mu yi su. Da haka matsayin mu na musulmi masu imani sai mu yi ƙoƙari sai mu kiyayi waɗannan abubuwan. Cikin Ƙur'ani Allah ya kawo mana wata aya cikin suratul Nahl, yake cewa inna Allah ya amuru bil adl, Allah yana umarni da ai adalci. A nan Allah ya mana umarni da abubuwa guda uku, ya kuma hane mu da abubuwa guda uku. Ya ce inna Allah ya amuru bil adl, Allah na umarni da ai adalci. Adalcin nan akan komi, ko akan kanka ne. To in ka zo shari'a, in kai ne mara gaskiya, kai adalci. Wane kayi laifi, kar ka tsaya ka ba mutane wahala, ka ce eh amma ku yi haƙuri kaza kaza, ko ba haka ba ne? Shikenan ka kai adalci a nan. Wal ihsan, sannan Allah na umurtan mu da kyautatawa, mu riƙa kyautatawa kanmu. Ka sa ko wanda shi yana da kuɗi amma muguntan ma har kansa yake wa. Shi bai ci ba, bai ba kowa, to shi ma bai ci ba, balle ka yi tunanin kai in ka zo ya baka ma, in ka zo ma kai ma za ka samu. Wa ita'i dhil qurba, da kuma kyautatawa ƴan uwa zumunci, da kuma kyautata musu in Allah ya baka. Wa yanha anil fahsha'i, Allah yayi hani da alfahsha, shine zina. Allah yayi hani da wannan, wal munkari, da ababen ki, wal baghi, da zalunci. Allah yayi hani da zalunci. Zalunci ba kyau. Idan ka kama sunan wani ka ambaci wani mummunan abu akan shi, dan Allah baka zalunce shi ba. Mutum ne ana ganin shi da kima, sai ka zo ka faɗi wasu maganganun da kai ka san ba haka ba ne, ƙarya ne, domin wai mutane su ga wannan mutumin da baki, domin a ce wai an kama wannan mutumin da laifi. To jama'a, akwai wanda baya laifi? Ba wanda baya kuskure, ba shi ba. Annabi ne kaɗai baya kuskure, sallallahu alaihi wasallama. Amma kowa da kowa, annabi ya ce kullukum khata'un, gabaki ɗan ku masu kuskure ne. To ni na yi kuskure, sai ka koma ka je ka faɗi kuskure na, wai don a kama ni da laifi, don a hukunta ni, don a musguna min, kai ka ji daɗi. To idan an hukunta ɗan uwanka, jama'a, riban nawa za ka samu? Riban me za ka samu? Ba ka da wani riba ba. Don haka zalunci ba kyau. Allah sai ya ce ya'izukum, Allah na muku wa'azi. Wannan abu da an faɗa fa, to lallai lallai mutane su kiyaye shi. Allah ce la'allakum tadhakkarun, ta yiwu ku wa'aztu, ku zamanto mutanen kirki, mutanen ƙwarai. Sannan akan abin da ya shafi saki, malamai suka ce in mutum zai yi saki, saki dai ɗaya, biyu ne, uku, to sai mutum zai ce ma matan shi na sake ki saki 100. To kun san me hukuncin shi? To sai a cire guda uku. Ka'idan saki ai ba saki 100. Sai a cire saki uku, sai a ɗauke shi a kai shi gaban alƙali, sai a mishi bulala 97. Sai to hukuncin ka kenan. Domin me? Kana yi wa ayoyin Allah karan tsaye. Shi Allah ya ce akwai saki 100 ne? Allah ya ce wala tattakhidhu ayatin lahi huzwa, kar ku riki ayoyin Allah abin izgilanci. Wanda ya ce na saki mata na saki 100, da Allah bai ma Allah izgilanci ba? Ni ba iya uku ma na sake ki ba, 100 ne. To shikenan, za ka san 100 kuwa. Sai a zuwa shimfiɗa ka gaba alƙali, a nema inda hali ma a yi musabaƙan bulala. Wallahi a yi musabaƙan bulala, a samu wanda ya fi kowa iya bulala. Wanda ya zo na ɗaya sai a ce to alhamdulillah, kai ne za ka mishi bulala. Sai maka bulala 97. Kaga gobe wani ba zai ce ya saki matan ya saki 100 ba, ko zai faɗa? To malam na gangare ma an mishi ya sha 97 kwanaki, ba ruwana da ka gani na sake ta saki ɗaya ne ma, shikenan. Kuma wallahi Allah ya yi hikima. Komi da ka gani a musulunci akwai hikima a ciki. Da Allah ya ce saki uku ne, ko ba haka ba ne? To saki ɗaya, saki biyu, saki uku. Kaga sai Allah ya ce ka saki matanka saki ɗaya in abu ya kama ka yi saki saki ɗaya. Idan ka yi sakin nan, To kar ka fitar da matan daga gidanta. Sai Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna. Bai ce kai ne fa ka gina gidan fa, amma sai Allah ya ce a kar ku fitar da su daga gidajensu. Wannan ɗaki da falon nata ne ba naka ne, kai baka sani ba. Kaga wani yana tada jini, to gidana ne ai a fitan. To Allah ne ya ce gidanta ne, kai kuma sai ka zo kai musu mu gani. Sai Allah ya ce wala yakhrujuna, su ma kar su fita, sai dai illa an ya'ti mai fashitin mubayyana, sai in kun ga sun zo da alfasha bayyananne a cikin gidanka ne. Kuma sai ga wannan ya zo ya shiga, in ka ce to yaya ne, to yanzu kai mata, ni matanka ne yanzu, kar ka takura mun fa. Ko ba ana samun irin wannan, tana kawo katti, to wannan sai a fitar da ita. Amma dai wannan ne ba ƙyale ta a gidan, ta yi rayuwanta a cikin gidan. To da a ƙarshe ƙarshen ayan sai Allah ya ce a kyautata musu. Shi yasa malamai suka ce in zaka saki mata sai ka bari. Na taɓa faɗan wannan cikin karatuna. In zaka saki mata, in so samu ne mata ta ɓata maka rai yau, idan kai ɗan halak ne, in baka sake ni ba kai ba kaza kaza ne ba, irin maganganun nan na iyayenmu. Ta gama maka maganganun sai ka ce to ba damuwa, ai ni ɗan halak ne kuwa, ai zama na ɗan halak shi yasa ma ba zan sake ki ba. Sai ka bari in magana ya lafa, sai ka je sai ka nemo ka ɗan mata ɗan shopping a kasuwa, inda hali ma yanzu da yanda ana ɗan fita outing ɗin nan, ka ɗan ɗauke ta. Allah kuwa. Sai to wance zo mu je yau za mu, ina so mu ɗan fitan ɗan miki ɗan alheri, na samu ɗan 100,000 ina so kawai kashe miki ne. Kuna zuwa kawai kasuwa ko inda ake zuwa shopping, ta ɗauki wannan, ta ɗauki wancan, ta ɗauki wannan, ta gama kwashe kaya, an yi lissafi 70,000 da kaza. To na saya miki. Shikenan kun dawo gida tana walwala, kai wani amma ka bani mamaki. Ka san dai wanda ta cikume ka a wuyan riga jiya, ta ce maka in ga dan halak ne kaza kaza kaza, kuma yau kawai aka ga ka mata wannan, ka san ita kanta sai ta shiga, sai ta yi mamaki ko. To kawai shikenan washe gari an tashi ana walwala, kun zo kuna cin abinci, ta soya kaji da waye, ana walwala. Ce to Hajiya Asabe, zaman mu da ke kin san komai ya farko yana yin ƙarshe, kuma mun zauna da ke iya tsawon shekaru kaza, kuma alhamdulillahi kin kyautata mu iya daidan gwargwado, sai yan kurakuran da ba a rasa ba. Don haka na gode da abin da kika mun. In akwai yara ka ce to in yaran da muka samu Allah ya musu albarka, Allah ya tarbiyyanta mana da su. Daga yanzu na sauwaƙe miki, na miki saki ɗaya. Don haka je Allah kuma ya haɗa kowa da rabonsa. In da rabon za mu dawo to za mu dawo, in ba rabo to Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Ina miki fatan alheri. In da ta je garin su ka ce to ga wannan 20,000 ɗin daman na ajiye miki ne, ki hau mota ki ƙarasa garin ku. Jama'a wannan sakin bai fi zafi ba? Wallahi ya fi zafi. Amma ta ce in kai ba ɗan halak ne baka ce to wallahi tallahi na suke. Ha? To ai to sai me? Ta fi nono fari. Kai in ta yaba maka wani magana ma sai ka ji sakin ma bai isa ba, bari in ƙara wani. Ko ba haka ne magana ba? To amma da za ka bari idan lamari ya lafa sai ka zo ka yi wannan da aka faɗa shari'a ne. To in ta koma gida ita da kanta ba sai kowa ya mata wa'azi ba, wallahi za ta wa'azu, za ta ce wani mutumin arziki ne, wani mutumin kirki ne. Ko da ba ku dawo ba, wallahi in kun haɗu a hanya za ta riƙa tuna alherin nan da ka mata. To kuma a ƙarshe iyayenta ma za su bata ne. Ta zo da kayayyaki cike a leda, wannan kayayyakin fa jiya jiya fa ya samu kayan nan muna zaman lafiya, sai ta ɓoye faɗan ma da kuka yi ma. Faɗan da kuka yi ma sai ba za ta yi bayanin shawarin ba. Muna zaman lafiya ba ku yi faɗa ba, to amma yi mun shirya ai, amma kun shirya ai, kun shirya kun yi faɗa ai. Wannan faɗan ne ko su wannan magana. Sai a kira shi a ce wane ya aka yi? Sai wallahi ta kama mu ya riga, kun ga abin da ta mun. Sai in ya tono abin da ta yi kuma sai ga abin ya yi worse. To amma kasancewan haka sai na ce bai kamata in sake ta cikin fushi ba. Na ce bari mu lafa mu bi abin yadda shari'a ya kawo. To da Allah ya kawo wannan a ƙarshen ayan sai Allah ya ce la tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Kai ɗin nan baka sani ba, ta yiwu Allah ya sake haddasa wani al'amari tsakaninku. Da ta koma gidansu nan ta wa'aztu, sai ka ji son ta ya kama ka, sai ka dawo tausayinta ya kama ka.
Wance mu dawo mu yi soyayya mu yi auren mana. Sai ga an ce, to dama ke in ba ke wuya ne ba, shi wani na ai mutumin kirki ne, ko ba haka ne ba? Amma da ta yaba maka zagi, sai ka yayyaba mata zagi, sai iyayenta suka ji, ƴan uwanta suka ji, sai aka zo aka ce yanzu soyayya ya kullu. Ya ce to yanzu muna so mu dawo, ce wallahi in dai gidan wanan nan ne to har abada. Za ka ga da yawa aure in ya lalace sai ka ga ana son a dawo da auren, su ma'auratan sun yarda da kansu, amma yan uwa da dangi, kai ma danginka sun ce a yanzu irin zagin cin mutuncin da ta mana shine kai zaka dawo ka aure ta, yanzu ke irin abin da ya miki shine ke zaki dawo, wallahi mu ba za mu yarda ba. Aure da yawa ai haka na faruwa. Ka gani me dalili? Domin ba a yi sakin yadda shari'a ta ce a yi sakin ba. Wallahi komi in ka ɗauki shari'a ko wallahi ka huta, ka huta. Mutum in ya yi laifi to ka mishi fatan Allah ya shirye shi, ba ka koma majalisa kana zagin shi kana faɗa ba. Abokinka da kuke tare in yayi ba daidai ba ka kira shi kamar nasiha, madadin ka koma kana sukan shi kana zagin shi ko kana mishi zagon ƙasa, wannan ba abu ne mai kyau ba. Don haka da fatan Allah ya taimake mu ya ɗaura mu akan daidai. A ƙarshe zan ɗan yi jan hankali shi wato tsohon shugaban ƙasa wanda Allah ya macikawa, muna fata Allah ya ji kanshi da rahama, Allah sa ya huta, kurakuransa da ya yi Allah ya yafe masa. Mu ma in akwai abubuwan da ya mana ba daidai ba, ni dai kamar ni da nake magana na yafe masa. Muna fata kuma kowa zai yafe masa, domin kowa na son shi ma a yafe mishi. To Allah ka yafe mana gaba ɗaya. Sannan mu kiyaye bakunanmu daga maganganu, wannan ya fita ce yana murna ko ya fita yana zagin shi tare da cewa ya mutu, amma ka fita kana zagin shi kana maganganu, ko kuma ka ga mutum yana sa bakin shi a inda bai dace ya sa baki ba. Manyan malamai ne suna faɗa, suna ko in ce suna rikici da junansu, amma kuma sai ka ga wani wanda ba kowa ne shi ba, sai ga ya fita yana cewa malam wani ya yi abu kaza zan mishi raddi, wani ya yi abu kaza zan mishi nasiha. Za ka mishi nasiha kai da ba sa'an shi ba a shekaru, ba sa'an shi ba a ilimi, ba sa'an shi a komi ba. Da haka duk wanda ya yi laifi, idan malami ne ya yi kuskure, to kai a matsayinka na ɗalibi ka bari malamanka su mara, wato su mishi gyara. Malamai yan uwan shi, sa'o'in shi a ilimi, sa'o'in shi a shekaru, su je su mishi gyara. Sannan yanzu idan malami ya yi ba daidai ba, sai ka fita midiya sai ka ce ai malam wane kaza kaza kaza, ka zazzage shi. Da Allah kai kana ganin wannan malamin zai fahimce ka ne jama'a? Ai ba nasiha mafi daɗi kamar ka je majalisin shi ku zauna ku biyu ku tattauna, ko ba haka ba ne? Ko fatawa ne fa in malami ya bayar fa, madadin malamin ya nema numban shi ya kira shi, sai ka ja fito midiya ce malam wane in ba jahilci ba, da Allah an kai magana nan ko ɗaliban shi ne za su saurare ka ne, za su fahimce ka ne jama'a? Ka ga kamata ka yi mishi nasiha ne kai da shi, ko ka kira shi a waya ka mishi gyara. To inda a ce ana yin wannan, to da wa'insu fitintunun ba za su riƙa faruwa ba. To da haka don Allah mu kiyaye bakunanmu, kada mu zauna muna cin dunduniyan junanmu. Kuna tare ku abokai ne dukanku, amma wani ya yi abu kun koma kuna mishi zagon ƙasa, ba kyau. Ko wani ya yi laifi, madadin ku group ku zo ku mishi nasiha, ba za ku yi ba, sai ku koma ku ne kun yi team kuna zagin shi, kuna cin naman shi. To ka sani ya yi laifi, amma yanzu cin naman shi nan fa da kuke yi, shi ma kuna shiga haƙƙin shi. Ranar alƙiyama sai ga mutum ya yi laifi, amma sai ga ya tafi aljanna. Don me? Mutane duk sun share laifin. To kowa ya zage shi ba, kowa ya ɗauka kenan. To muna fata Allah ya datar da mu, abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ka ba mu lada, na kuskure Allah ka yafe mana. Nan za mu yi matsaya insha Allah, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa ranar Litinin war haka insha Allah za mu zo mu ɗora wannan karatu. Da fata Allah ya ɗora mu akan daidai. Iyayenmu da malumanmu da suka rasu Allah ka ji kansu. Inna mai Allah sa mu cika da imani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.